Tsaya, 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 kar ku tsallake wannan bidiyon. Kun san sarakunan da suka fi kowanne sarki kuɗi a nahiyoyin Afirka? Ku tsaya a cikin wannan bidiyon har ƙarshe, za mu gaya muku sarakuna 10 da suka fi kowanne sarakuna dukiya da arziki a nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Kafin mu fara, yau ne farkon ku zuwa wannan shafin, ku taimaka ku dangwala wannan tambarin sauka ɗin da alamar ƙararrawa saboda ku rinka samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode. A guri na 10 muna da Sarki Togbe Afede na 13 daga ƙasar Ghana. An kimanta dukiyarsa a miliyan dala 30. Aka juya wannan kuɗin zuwa naira, ya tashi biliyan 47.8. Togbe Afede na 13 ba kawai sarki bane daga Ghana, shi asalinsa ɗan kasuwa ne. Yana da jarin kuɗi a ɓangaren kuɗi. Yana da jarin kuɗi a ɓangaren kuɗi da kuma jiragen sama, kuma yana da digiri daga Jami'ar Yale a ƙasar Amurka. A guri na tara muna da Oba Rilwan Akiolu daga Najeriya. An kimanta dukiyarsa a dala miliyan 40. Aka ji wannan kuɗin ya tashi biliyan 63.6. Oba na Lagos yana da ƙarfi a tattalin arziki da kuma siyasa. Ya mallaki kadarori masu yawa a cibiyar kasuwanci ta Najeriya, wato Lagos kenan. A guri na takwas muna da Ogiame Atuwatse na uku daga Najeriya. An kimanta dukiyarsa a dala miliyan 50. Aka ji wannan kuɗin ya tashi biliyan 79.50. Shine Olu na Warri, wato sarkin Warri. Yana ku haɗa salon gargajiya da na zamani. Ya tara dukiyarsa a jarin man fetur da ƙaddarori a yankin Niger Delta. A guri na bakwai akwai Obi Nnaemeka Alfred Achebe, shi ma daga ƙasar Najeriya. An kimanta dukiyarsa a miliyan dala 50. In an juya wannan kuɗin ya tashi biliyan 79.5. Shi ne Obi na Onitsha, wato sarkin Onitsha kenan. Ya yi aiki a kamfanin man fetur na Shell, kuma yana da matsayi a shugabanci a manyan hukumomin kasuwanci, abin da ya tara masa dukiyarsa kenan.
Davido, the great musician.
A guri na shida muna da Oba Ewuare na biyu daga ƙasar Najeriya, shi ma an kimanta dukiyarsa a dala miliyan 60. An ji wannan kuɗin zuwa naira kuwa ya tashi biliyan 95.33. Shi ne Oba na Benin, wato sarkin Benin. Yana da tarihi mai tsawo. Ya tara dukiyarsa ta ɓangaren filayen da ya siya da kuma yawon buɗe ido na gargajiya da kuma gidajensa da ya tara.
Ká fọwọ́ bò ó kí aráyé kó má fi.
A guri na biyar muna da Oba Adeyeye Ogunwusi, shi ma daga Najeriya. An kimanta dukiyarsa kuwa a dala miliyan 75. An juya wannan kuɗin kuwa ya tashi naira biliyan 119.167. Yana samun dukiyarsa ne ta ɓangaren gine-gine da harkokin yawon buɗe ido. Shine Oni of Ife, wato sarkin Ife. Yana da tasiri a cikin al'ummar Yarbawa sosai, ana girmama shi ba kaɗan ba. A guri na huɗu muna da Sarki Mswati na uku daga ƙasar Eswatini. An kimanta dukiyarsa a miliyan dala 100. In an ji wannan kuɗin ko zuwa naira shine biliyan 159.1. Wannan sarkin shine sarki na ƙarshe da ke da cikakken iko a Afirka. Ya mallaki ƙaddarorin gwamnati da kuma manyan kamfanoni na gwamnati. Ƙaddarorinta. An san shi da hawa motoci masu tsada da kuma alfarma sosai.
Distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum.
A guri na uku muna da Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, shi ma daga ƙasar Najeriya. Shi ma kimanta dukiyarsa a dala miliyan 100, wato an ji wannan kuɗin zuwa naira ya tashi biliyan 159.1. Shi ne Sultan na Sokoto da kuma shugaban musulmai a Najeriya. Dukiyarsa na fitowa ne daga gadon sarauta da kuma albarkatun ƙasar Najeriya. A guri na biyu muna da Oba Frederick Akinrutan, shi ma daga a matsayin dala miliyan 300. An ji wannan kuɗin zuwa naira ya tashi biliyan 477.3. Shi ne sarkin man fetur. Shi ne kuma ya kafa kamfanin man fetur ɗin Obat Oil, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin man fetur a ƙasar Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Yana da tarin motocin alfarma da kuma gidan ma da ya fi gidan sarauniyar Ingila mai suna Elizabeth kyau.
المؤمنين نصره الله.
To jama'a, ku zauna da kyau, mun zo guri na ɗaya. A guri na ɗaya muna da Sarki Muhammad na shida daga ƙasar Morocco. An kimanta dukiyarsa a dala biliyan 2.1. Aka ji wannan kuɗin ko zuwa naira ya tashi tiriliyan 3 da biliyan 341.1. Ba sarkin da ya kusan shi ma a kuɗi a Afirka gabaki ɗaya. In aka haɗa kuɗaɗen duka sarakunan da muka kira, duk ba su kai nashi ba. Shi ne sarkin Morocco. Yana da hannun jari a banki, ma'adanai, noma da gine-gine da kuma kamfanin SNL SNI. To jama'a, gashi nan dai jerin sarakuna 10 da suka fi kowa kuɗi a Afirka. Shekara ta 2025. Dukiya, iko da al'ada sun haɗa cikin waɗannan shugabannin gargajiya. Wani sarki ne ya fi birge ka? Gaya mana a cikin comment. Kafin ku tafi kuma, kar ku manta ku dangwala wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawar nan, sabili da ku rinka samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu nan gaba.